Fahimta? Amma yanzu irin wasu daga cikinsu, ban ce maka duka ba, amma ina so in gaya su waɗannan jami'an tsaro, shugabannin 'yan sanda, su sani cewa zaman lafiya muke so. Ba mahalukin da ya isa ya ce mu ba 'yan jihar Kano ba ne, kuma babu wannan zai zo yi mana barazana da kamu ko da kurkuku. A'a, mu ba gidadawa ba ne. Bari mu buɗa muku, bari mu gaya muku buɗaɗɗiyar wasiƙa. Iyayenmu duk 'yan NEPU ne, sun je kurkuku, sun je ina ne, an musu aski da kwalba. Haka mu ma ba bakin zuwa kurkuku ba ne, kuma babu wannan ya isa ya tsorata mu da kurkuku ko zuwa ya tsorata mu da police station. Amma muna bin lallami, muna bin lumana. Lalle Commissioner of Police da IG su binciki wannan al'amari da na faɗa. Haka ne, idan mutum ya yi kuskure, ya shiga personal attack na mutum, babu laifi a kirawo shi. Kuma yanzu ba za a kira shi ba, kawai sai a je, kawai sai a same ka akan hanya, sai a datse ka, sai a kama ka. Babu wani gayyata, babu komai.
Kaga wanda aka yi wa haka ne?
Babu gayyata, babu komai. Suna nan wajen mutum uku.
A cikin 'yan
A cikin 'yan jama'iyyar mu na APC. Wasu ma su mutum biyu 'yan social media ne. Kuma babu wannan ifi 'yan Kwankwasiya cin mutunci a social media da tozartar da mutane. Yanzu in ka ga irin zagin da suke min da cin mutuncin da suke min, ban taɓa buɗe baki na zagi Kwankwaso ba, ban taɓa buɗe baki na zagi Abba ba, sai dai halayensu nake faɗa domin al'umma su guje su, su san cewa waɗannan mutanen annoba ne a siyasa. Duk mutumin da yake cikin Kwankwasiya, daga yaro har zuwa manya, annoba ne su a siyasa. Sun koyar wa yaran 'ya'yan talaka rashin kunya a siyasa da rashin mutunci a siyasa. Ba sa ganin girman kowa in ba girman Kwankwaso ba. Iyayen da suka haife su ba sa ganin girman su. Dama sun ce ai su Kwankwaso kawai, ba sa ji ba sa gani sai Kwankwaso kawai, sai abin da ya gaya musu. Ya bijirar da 'ya'yan mutane.